Allah ya ce wal isma, da kuma dukkan dangin sabon Allah. Duk wannan hanyoyi ne da Allah ke tsarkake bayansa ga barin fadawa uquba wadda ƙarshensa bayi taɓa zama alkhairi wa ɗan adam. Wal isma, da dukkan dangin sabon Allah, wal bagaya bigairil haqqi, da zalunci, kama karya, cin zalin mutane ba da haƙƙi ba. Wal bagaya bigairil haqq shine zaluntan jama'a. Yawa ya cuci wancan ya ce mishi gara, ya zalunci wancan ya zalunci wancan, ya ci zalin wancan ya ci zalin wancan, saboda dama watakila da ya samu a rayuwar duniya, ko ƙarfi na jiki, ko ƙarfi na mulki, ko ƙarfi na dukiya, ko wata dama haka ne. Karka yadda ka yi amfani da kowace irin dama, kowace irin dama ka zalunci wani. Saboda kai ɗan sanda ne, karka yi amfani da uniform ɗinka ka zalunci wani, saboda ka san in ka mare shi ba zai rama ba, tunda kai ɗan sanda ne ko soja ne, karka yadda ka taɓa shi. Saboda kai BIO ne ko Road Safety ne ko ma kai menene, karka yadda ka zalunci wani. Duk lokacin da ka samu wata dama, karka yadda, ni'ima ce, karka yi amfani da damar, saboda kai in ka rubuta report akan wani to ya faɗa tarkon, to karka yi amfani da saɓaninku da yake tsakaninku, kai kana da wannan daman shi bayi da ita, ka je ka yi wani rubutu a kansa a cutar da shi. Wal bagya bi ghairil haqq. Wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultanan, ko kuma ku yi tarayya ma Allah, shine shirka da Allah, ma lam yunazzil bihi sultana, akan abin da Allah bai saukar da dalili akai ba. Dukkan waɗannan Allah na jero abubuwan da ya yi togaciya, duk fa wanda ya faɗa cikinsu ya shiga uku, ya lalace. Wa an tushriku billahi, hakanan Allah ya haramta ku yi tarayya ma Allah malami na zilbihi sultana, akan abinda Allah bai saukar da dalili akai ba. Allah bai yarda a bauta ma kowa ba sai shi. Ka ga maganan kaɗaita Allah da bautan nan? Ka ga maganan kaɗaita Allah da bautan nan shine abu lamba ɗaya. In ka faɗi a gun, ka faɗi a komai. In ka faɗi a wannan gun, ka faɗi a komai. Shi dalilin da ya sa ya halicce ka, ya halicce ka ne don ka kaɗaita shi da bauta. Ai tun da aka ce ‘ya'yanka ka yadda suna da hakki a kanka, kai ma kana faɗa da bakinka kana da hakkoki a kan matarka, matarka tana cewa ita ma tana da hakki a kanka, ai ƙarya ne a ce Allah shi bai da hakki a kanku. Kai ma ka samu hakki a kan wani? Shi wadda ya halicce mu shi ne ba zai samu hakki a kanka ba. Mafi girman hakki na Allah a kanmu shi ne kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Idan an zo ana magana na kaɗaita Allah da bauta, ba cewa ake wane ko wane ko wane ba. Ka lura galibi cikin Alkur'ani in an zo kawai cewa ake min dunin lahi, koma bayan Allah. Min dunin lahi nan annabi ka bautawa, min dunin lahi nan wani manzo ka bautawa, min dunin lahi nan mala'ika ka bautawa, min dunin lahi nan wani waliyi ka bautawa, min dunin lahi nan gunki ka bautawa. In dai bauta ce, hakkin Allah ne. Duk wadda ka bautawa ba Allah ba, ka yi shirka, ka zama ɗan wuta. Hakki ne na Allah. Bai yi tarayya cikin hakkinsa da annabawa da manzanni ba, bai yi tarayya da mala'iku ba, bai yi tarayya da kowa ba. Hakkinsa ne shi kadai, hakkinsa ne shi kadai, hakkinsa ne shi kadai, hakkinsa ne shi kadai. Ba Alkur'ani ya ambata mana Nasara suna bautan Almasihu ba, Yahudawa suna bautan Uzairu? To dukansu ba bayin Allah bane salihai? Bayin Allah ne salihai, amma saboda ba hakkinsu bane a bauta musu.
Ba hakkinsu ba ne a bauta musu. Duk abin da za ka yi, ka yi taka tsantsan da maganan kaɗaita Allah da bauta. Ka yi taka tsantsan, kar a shigo maka da waɗansu abubuwa na shirka cikin addininka ta bayan gida, ka je ka haɗa Allah da wani Allah. Akwai abubuwan da waɗannan keɓantattu hakkokin Allah ne. Kuma dalilin da ya sa ya halicce ka shine don ka kaɗaita shi da bauta. Jama'a muna ji? Wa an taqulu alallahi ma la ta'lamun, ko kuma ku faɗi wata magana akan Allah wadda ba ku da ilimi akan ta. Ai ta shirya ƙarya ma Allah. Ai ta shirya ƙarya ma Allah. Magana akan Allah ya shafi magana akan sifofinsa, ya shafi magana akan sunayensa, ya shafi magana akan ayyukansa, ya shafi magana akan shari'arsa. Babu dama ka faɗi wata magana da take alaƙa da Allah wadda baka da ilimi a kai. Jama'a mun fahimta? Cewa ranar alkiyama Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai zo ya kama hannun Ibrahim Inyas ya ɗaga, ya yi alfahari da shi ranar alkiyama, ya jinjina wace al'umma ce kowane annabi ne yake da irin wannan. A ina wannan karatun yake? Shi Allahn shi ya faɗi haka? Shi manzon Allahn shi ya faɗa? Ai magana ake malam yana zilbihi sultana. Akwai dalili akan da ai haka? Mu in dalili ya tabbata za a yi hakan, da mu mai hasada ne? Allah ne ya faɗa? Manzon Allah ne ya faɗa? Ta ina da a samo labarin abin da zai faru a filin alkiyama ba ta wajen Allah ba, ba ta wajen manzon Allah ba? Jama'a mun fahimta? Saboda haka duk abin da sunan shi addini, ka fahimci sunan shi addini. Abin da sunan shi labari, ka fahimci labari. Shi kuma labari dama zai iya ɗaukan ƙarya, zai iya ɗaukan gaskiya. Amma idan addini ne, dole dalili ya tokare shi. Shi yake tabbatar da abu kaza addini ne. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Faɗin magana akan Allah wadda babu dalili, babu ilimi akai. Allah ce ku kiyayi wannan. Allah ya haramta wa bayi, Allah ya haramta wa bayi. Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce:
ولكل أمة أجل، فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Allah ya ce wa likulli ummatin ajal. Allah ya ce kuma kowace al'umma da ajalinta. La ilaha illallah.